Ba shi mai girma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ba ya yi nazari, ya hanga, ya hangi, ya duba, suka yi lissafi, suka ga lokaci ya yi yanzu a buɗa, to mu muna goyon bayansa a dakata har lokacin da suka shirya. In sha in ma daga nan zuwa shekara nawa zai ɗauka, wannan ba laifi ba ne. Shugabanci aka ce ba. Kuma mu 'yan ƙasa ne, kuma yana tafiya da mulki, kuma 'yan ƙasa suna jin daɗi. Saboda haka ya kwantar da hankalinsa, addu'a muna yi masa dare da rana.
Insha Allah.
Kuma in ba sun ga lokaci da suka ya dace ba, su dan karan kansu su rabu da duk wani cece kuce. Dama shi dan adam ai ba za ka raba shi.
A ba za ka raba shi da cece.
Kuma na tabbata wannan bayanin da ya maganganun da ya shiga kansu, kuma ya samu ya hudda mutane da yawa daga cikin duhu. Madalla.
Mutane da dama sun fahimta.
Madalla.
A wani ɗaya ɓangare an yi zancen arziki na ma'adanai na ƙarƙashin ƙasar Nijar, musamman ma abin da ya shafi ƙarfen uranium, wannan sinadarin uranium wanda tsakaninmu da Faransa ake ci gaba da jaye in sha.
Haka.
Shugaban ƙasa ya bayanin can da kahin bayan an kori Faransa ga adadin da ta bari.
Haka.
Bayan ta kuma mutanenmu 'yan ƙasa sun ci gaba da gino wannan sinadarin har suka kai wajen ton 1000 ma da wani abu da suka gina.
Haka.
To amma ita Faransa duk tana son ta mallake duka. Sai dai bayan wannan jawabin nashi mun gani kwanan baya bayan nan ko a ranar shekaran jiya sun hito suna cewa to yanzu sun yarda a zo teburin zamna a sasanta. Ku a matsayin ku na 'yan ƙasa, 'yan horar hula da ke gugurmaya, ya kuka ɗauki wannan zance na a zo a sasanta da kuma waɗancan bayanai da shugaban ƙasa ya yi don ya hidda mutane duhu?
To alhamdulillah Alhaji Bizo, kaga nan ma wannan bayanin a nan ma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi shi, inda yake ma 'yan ƙasa bayani cewa su ɗauke tunaninsu a bisa kan wannan uranium. Uranium yana ɗaya daga cikin wani abu sinadari na cikin manya-manyan abubuwa na ƙarƙashin ƙasa, kuma yana daga cikin ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da Allah ya hore ma Nijar. Na farko dai 'yan Nijar, 'yan ƙasa ya kamata su gane bawan Allah nan yana iya nasa ƙoƙari matuƙa. Babban abin alfahari ne, a babban ci gaban da aka samu a fanninsa shine an dawo da kamfanin da asali da su turawan suka mallake suka ce nasu ne. Sai su tono abin da suka dama su fito da shi, sai su ce mana a ga naku, wannan mushi na namu, sannan kuma gashi mun huda la'ada. To yanzu wannan gwamnati mai albarka, shi mai girma shugaban ƙasa ya zo ya ce wannan kasan da ake yi bai yarda da shi ba. Saboda hasali ma gaba ɗaya ita shi kamfanin mai haƙo uranium ɗin an juya shi an maida shi ya zama to kamfani na ƙasa.
Na ƙasa ya kuma mallakin ne.
Alhaji Bizo, idan shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani ba adali ba ne, ai ba zai gaya musu cewa ba yanzu a iya ɗan kaɗan da aka huddo akwai kaso nasu. Ai kaga suna
ta magana su kuma suna so a kai musu gida.
Alhali kuma Nijar ce ta cire kuɗi, kun ji ya faɗa ba su ɗaya ba su biyu ba, gwamnati ta saka sama da miliyar biliyan 18. Akwai kamfanin shi kuma mai hada-hada sayar da shi kuma mai ake kira Sopamin, shi ma ya saka sama da biliyan 6. In ka haɗa sun kama kusan biliyan 24. Bayan mu muka sa kuɗin muka huɗu ɗan kaɗan da yake nan shi ma a ciki ya ce su ɗauki nasu. Yanzu in ba banda adalci, in wani shugaban ƙasa ne ba zai ce ba duk inda su tafi. Amma kaga sai ya ci to a cece ku can da ake ci ɗan a wanda aka hiddo yana nan, su ma akwai kaso na Nijar, akwai kaso nasu. Ya yi kyakkyawan bayani, ya yi kyakkyawan magana wadda take duk mai su sun san abin da suke, su sojoji ne. Ya ba da misalai da yawa barkatai, za mu ɗauki guda ɗaya ko guda biyu wanda duk ɗan ƙasa mai kishin ƙasarsa, mai takaicin ƙasarsa, in ya tsaya ya duba da abin da shi mai girma shugaban ƙasa faɗa da kuma abin da mutane suke cece kuce a kansa, musamman wasu ƙananan 'yan kasuwa za ga suna bori, suna rikici, suna cewa ai a buɗe iyaka, ai kaza, ai kaza. Ba haka ne jagoranci ba mai girma Bizo. Shi shugaban ƙasa ne kuma yana tare da makarabansa, sun yi nazari duk sati ko in ce ko kullum suna tattauna tsakanin, suna duba abin da zai gyara ƙasa da kuma abin da ba zai gyara ƙasa ba.
Haka.
Misali, mu ɗauki misali ƙasar Benin. Yanzu a lokacin da aka ce an sanya ma Nijar to takunkumi, Alhaji Bizo, akwai magunguna da abinci ci maka mai ɗimbin yawa waɗanda an riga an yi formalitinsa, an biya duk wata diyya da kuma tax da ya kamata a ba ƙasar Benin su wuce. Sai kaf shugaban ƙasar nan na ƙasar Benin ya sa aka tare. Alhali Alhaji Bizo, muna da mutane a kwance asibiti a lokacin da muke da buƙatar abinci.
Kuma ko a dokar ƙasa da ƙasa ta duk duniya babu inda aka hana, ko da ana yaƙi ne, a hana aka yi magani aka
Mun gani ai tsakanin Ukraine da Rasha.
Madalla.
Duk yaƙin da aka yi,
Kaga yaƙi ake, amma bai hana ba, suna bari abinci yana wuce, suna bari gas yana wuce.
Yana wuce.
Bizo. Amma ɗan talikin nan Patrice Talon ya hau kujerar naƙi fat, ya ce a tare motocin nan. Hasali rayuka nawa aka ɓadda? Allah kaɗai san ayyukan.
Ba da adadi.
To saboda haka wannan abu na daga cikin abin da yake ci ma shi mai girma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ciwo, da shi da makarabansa da waɗanda suke tafiya da wannan mulki. Baya ga shi, kaga akwai cece kuce da tsohon da shi ministan sa yi lokacin da ya zo ya nemi haɗuwa da shi mai girma shugaban ƙasa, bai samu ganinsa ba saboda yanayi na ƙasa da kuma yanayi na tsaro. Ya juya abin, shi ma ya koma wani abu.
Ya ta hadda
Yana komawa ya tara malaman labarai, ya riƙa jufa mummunan kalamai da magana akan shugabanmu, shugaban adali, abin da bai dace ba.
Abin da bai kamata
Alhali idan ka zo ka duba magana abin da mai girma janar ya faɗa, akwai hanyoyi na diplomasiya, akwai hanyoyi na ƙa'idodi, ya kamata su bi su. Suna da jakada a nan, muna da jakada a can. Amma kaga sai aka rufe wannan tunda akwai wata manufa daban da ake so lalle sai an ga janar ɗin ma. To saboda haka sai aka juya ake so a ɗaura ma ƙasar Nijar laifi, a ɗaura ma mai girma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani laifi, ba shi alhali ba shi da laifi ko guda.
Ko ɗaya.
To wa'annan abubuwan na kaɗan gaba-gaba daga cikin abubuwan da ya sa kaga har yanzu waɗannan tana rufe. Kuma ni ina goyon baya, kuma 'yan ƙasa suna goyon baya, muddin ita wannan gwamnati ta CNSP, muddin ba shi mai girma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ba ya yi nazari, ya hanga, ya hangi, ya duba, suka yi lissafi, suka ga lokaci ya yi yanzu a buɗa, to mu muna goyon bayansa a dakata har lokacin da suka shirya. In sha in ma daga nan zuwa shekara nawa zai ɗauka, wannan ba laifi ba ne. Shugabanci aka ce ba. Kuma mu 'yan ƙasa ne, kuma yana tafiya da mulki, kuma 'yan ƙasa suna jin daɗi. Saboda haka ya kwantar da hankalinsa, addu'a muna yi masa dare da rana.
Insha Allah.
Kuma in ba sun ga lokaci da su ga ya dace ba, su dan karan kansu su rabu da duk wani cece kuce. Dama shi dan adam ai ba za ka raba shi.
A ba za ka raba shi da cece.
Kuma na tabbata wannan bayanin da ya maganganun da ya shiga kansu, kuma ya samu ya hudda mutane da yawa daga cikin duhu. Madalla Bizo.
Mutane da dama sun fahimta.
Madalla.
A wani ɗaya ɓangare an yi zancen arziki na ma'adanai na ƙarƙashin ƙasar Nijar, musamman ma abin da ya shahi ƙarfen uranium, wannan sinadarin uranium wanda tsakaninmu da Faransa ake ci gaba da jaye in sha.
Haka.
Shugaban ƙasa ya bayanin can da kahin bayan an kori Faransa ga adadin da ta bari.
Haka.
Bayan ta kuma mutanenmu 'yan ƙasa sun ci gaba da gino wannan sinadarin har suka kai wajen ton 1000 ma da wani abu da suka gina.
Haka.
To amma ita Faransa duk tana son ta mallake duka. Sai dai bayan wannan jawabin nashi mun gani kwanan baya bayan nan ko a ranar shekaran jiya sun hito suna cewa to yanzu sun yarda a zo teburin zamna a sasanta. Ku a matsayin ku na 'yan ƙasa, 'yan horar hula da ke gugurmaya, ya kuka ɗauki wannan zance na a zo a sasanta da kuma waɗancan bayanai da shugaban ƙasa ya yi don ya hidda mutane duhu?
To alhamdulillah Alhaji Bizo, kaga nan ma wannan bayanin a nan ma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi shi, inda yake ma 'yan ƙasa bayani cewa su ɗauke tunaninsu a bisa kan wannan uranium. Uranium yana ɗaya daga cikin wani abu sinadari na cikin manya-manyan abubuwa na ƙarƙashin ƙasa, kuma yana daga cikin ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwan da Allah ya hore ma Nijar. Na farko dai 'yan Nijar, 'yan ƙasa ya kamata su gane bawan Allah nan yana iya nasa ƙoƙari matuƙa. Babban abin alfahari ne, a babban ci gaban da aka samu a fanninsa shine an dawo da kamfanin da asali da su turawan suka mallake suka ce nasu ne. Sai su tono abin da suka dama su fito da shi, sai su ce mana a ga naku, wannan mushi na namu, sannan kuma gashi mun huda la'ada. To yanzu wannan gwamnati mai albarka, shi mai girma shugaban ƙasa ya zo ya ce wannan kasan da ake yi bai yarda da shi ba. Saboda hasali ma gaba ɗaya ita shi kamfanin mai haƙo uranium ɗin an juya shi an maida shi ya zama to kamfani na ƙasa.
Na ƙasa ya kuma mallakin ne.
Alhaji Bizo, idan shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani ba adali ba ne, ai ba zai gaya musu cewa ba yanzu a iya ɗan kaɗan da aka huddo akwai kaso nasu. Ai kaga suna ta su ɗauka.
su ɗauka in kuma Suna so a kai musu gida.
Alhali kuma Nijar ce ta cire kuɗi, kun ji ya faɗa ba su ɗaya ba su biyu ba, gwamnati ta saka sama da miliyar biliyan 18. Akwai kamfanin shi kuma mai hada-hada sayar da shi kuma uranium ake kira Sopamin, shi ma ya saka sama da biliyan 6. In ka haɗa sun kama kusan biliyan 24. Bayan mu muka sa kuɗin muka huɗu ɗan kaɗan da yake nan, shi ma a ciki ya ce su zo su ɗauki nasu. Yanzu in ba banda adalci, in wani shugaban ƙasa ne ba zai ce ba duk inda su tafi.
Ƙwarai.
Amma kaga sai ya ci to a cece kucen da ake ce ɗan wanda aka hiddo yana nan, su ma akwai kaso na Nijar, akwai kaso nasu. Ya yi kyakkyawan bayani, ya yi kyakkyawan magana wadda take duk mai hankali in ya tsaya Nura zai ga akwai fahimta a cikin maganar nan.
Ƙwarai.
To saboda haka ni kiran da nake da shi ne a wajen 'yan ƙasa su ɗauke hankalinsu akan cece ku ce a bisa kan abin da bai kai ya kawo ba, abin da ba huruminsu ba ne.
Na'am.
Wannan hurumi ne na ƙasa. Abin da ya shahi uranium, ya shahi zinariya, ya shahi petrol, ya shahi duk wani abin da yake ma'adini ko arziki na ƙasa. Illa iyaka gwamnatin nan mai mata addu'a kuma suna yin yadda ya kamata, lokaci zuwa lokaci sukan fito, ko ministan petrol ne ko kuma shi mai girma shugaban ƙasa ya fito ya magana ya ce ma 'yan ƙasa ga abin da ake, ga abin da ake, ga abin da ake. Sannan mu ɗauki abin da ya faɗa mu yi aiki da shi.
Sosai.
Ba abin da za mu ji ba hasali wasu mahasada ne, makiya ne, ainihin ita gwamnatin ma ba sa santa, ainihin ita ɗin ba sa santa, su riƙa cece ku ce akan a kafafe na watsa labaru a bisa kan abin da bai kai ya kawo.
Ƙwarai. Kuma su surutun suke son yayi yawa da a ruɗe mutane.
Kuma surutun suke so ya yawa a bisa ya nuna mutane saboda a kasa gane ma ina aka dosa, ina ma gaskiyar take.
Ƙwarai kuwa.
Ka gani Alhaji Bizo? To saboda haka kiran da nake ga mutane, mu tsaya mai hankali da kanmu. Idan shi mai faɗi mahaukaci ne, to shi mai saurari ai ya kamata ya hankali.
Ƙwarai.
Uranium ɗin nan tun da aka ƙirƙiro Nijar ake tono shi, wace tsiya ya tsina na mana?
Ba mu gani ba. Sai rashin lafiya.
Ka gani? Hasali lokacin Baba Tanja shi ne a lokacinsa da ya zo shi ma ya yi kwatankwacin abin da mai girma ya faɗa. Ya ce bai yadda ba da rasarar su fa duk wanda zai zo in dai shugaban ƙasa ne zai yi magana akan uranium, to za su kallon shi akan ba mutumin gaskiya ba ne kuma ba sa san shi.
A zo a sake lissafi. To ai a nan ne Alhaji Nasiru, wannan magana da suka hiddo a jiya ta cewa shi kamfanin Orano ya ce to yanzu ya ji Nijar tana da gaskiya, amma yanzu a zo a zamana a sasanta.
Na'am. Haka.
Ku yanzu 'yan ƙasa kun yarda a zamana a sasanta bayan duk irin ɓannar da sun kai in ho ma ya mance?
Ai mai ɗa bai mance ba. Haba Alhaji Bizo. Yo a sasanta Alhaji Bizo, akan me za a sasanta? Ai mu yanzu mun bar ma gwamnatin nan ta CNSP, mun bar shugaban ƙasa mai babban Janar Abdurrahman Tchiani, mun ba shi wuƙa, mun ba shi nama.
Na'am.
Amma zancen a sasanta ma ai bai taso ba. Kamar yadda ka faɗa ne, in ma ya mance ai shi mai ɗa bai mance ba.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ko da an zo an sasanta da su ɗin gidan jiya za a koma.
Sosai kuwa.
To saboda haka mu abin da muke ba da shawara wa mai girma shugaban ƙasa janar babban Janar Abdurrahman Tchiani da ma makarrabansa da ita kanta ita gwamnatin, su tsaya su yi nazari su duba su gani menene abin da zai gyara ƙasa Alhaji Bizo.
Abin da zai gyara ƙasa ba.
Shin za mu nema wasu sababbin partner ne wanda za mu yi alaƙa da su ta ɓangaren uranium ɗin, ko kuma a'a wa'incan ɗin za mu dawo da su amma a bisa sharaɗi kaza wanda suka ga sharaɗin nan zai gyara Nijar, ba za a zalunci Nijar ba. Mu ita ce wannan shawarar da muke badawa. Kuma su ne shugabanni.
Ƙwarai.
Mu bakinmu da shi shawara ce a matsayinmu na 'yan ƙasa za mu ba da shawara abin da muka ga zai gyara ƙasa. Su kuma su ne za su duba su gani in ya dace abin da muka faɗa daidai ne. In kuma suna ganin akwai kuskure ko akwai gyara, to mu mun yarda da su, mun amince da su, kuma mun ba su goyon baya 100% Alhaji Bizo. Su duba su ga duk abin da zai gyara ƙasa, duk abin da zai sa talakan Najeriya ji daɗi, mu mun yi na'am da shi.
Masha Allah. Yanzu idan muka zo bisa kan ayyukan wato ƙungiyar da kuke jagoranta ta MS Sandwe, ku ne matsayin coordinator a yankin jihar Tawa.
Haka. Haka.
Kafa ƙungiyar zauke yanzu mun sani cikin wannan yanayi na juyin mulki da muke ta taka rawar gani sosai.
Haka. Haka.
Kafin ma lokacin ita ce ma ƙungiya ɗaya tilo wadda ta yi saura tana yaƙi da gugurmayar cewa sai an kori Turawa, sai an ƙwato haƙƙin Nijar da sauransu.
Haka.
Kuma abin ya zo ya tabbata haka, suka yi ma Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP rikiya.
Haka.
Har a yanzu ana tare ana ci gaba da gugurmaya saboda ceto Nijar.
Haka. Haka.
A naku ɓangare kamar muna so ku ɗan taɓo muna kaɗan daga cikin ire-iren gudunmuwar da kuka ba da sosai a cikin wannan tahiya.
To masha Allah, alhamdulillah Alhaji Bizo. A kaɗan daga cikin irin gudunmawa da ita wannan ƙungiya tamu, babbar ƙungiyar gwagwarmaya ta farar hula wadda ake kira M62 take ta ba da Ko kuma take cikin badawa. Na farko, kare ka faɗa cewa ita ce ƙungiya tilo a duk faɗin Nijar wacce ta fara gwagwarmaya, ta fara yaƙi wa'innan Turawa. Kuma ayyukanmu sun zo daidai da su ayyukan ita wannan ƙungiya ta sojoji ta ceton ƙasa wadda ake kira CNSP. Mu duk wata ƙungiya da take gwagwarmaya, take fito yanzu tana ihu ko tana a gyara a gyara, bayan mu take. Mu muka fara yin, muka fara gangami, mu muka fara cewa talakawa turawan nan fa cutar mu suke. Turawan nan fa sun yi abin da ba daidai ba. Hasali kaga a cikin magana da ake yi, a cikin magana ake yi, shi mai girma ba Minista Abdullahi Said, mai girma coordinator na rashin na ƙasa baki ɗaya, Kaga irin takun saƙa da suka yi da gwamnatin wacce wanda take Wanda ba sai na maka bayani ba.
Na ƙasa baki ɗaya. Wadda ta aka kifar ba.
To saboda haka irin gudunmawa da muka ba da shine, kaga dukkan a ilahirin faɗin Nijar, in ka kama wannan jihohi guda takwas da kuma sauran department dukkan muna da wakilanmu. Kuma an ba su modon, an ba su umarni cewa su duƙufa dare da nasu kama wannan gwamnati. Ƙananan hukumomi da suke tare da su su yi aiki kafaɗar kafaɗa da su. Duk lokacin da ya ba da ake zance na mobilization ko kuma akwai bata buƙata da ake yi, to mun ba da umarni shi. Hasali zan ba da misali akan ni jihar da nake jagoranci. Ni ina jagorancin babbar ƙungiyar na ta farar hula M Reshen jihar Tawa. Kaga duk a cikin wata ko sati 2 akwai ayyuka da muke yi. Kuma umarni na musamman da na ba su suke dubawa su gani a bisa shawarar za su ba mai girma gwamna ko kuma shi ade ko kuma sauran ƙananan hukumomi da ya kamata a yi, ana ayyuka kafaɗa da kafaɗa da su. Kuma da za ka tambaye shi, hasali ma kwanan nan ba a yi 'yan watanni ba, shi mai girma gwamnan jihar Tawa ya karrama mu da takardar lambar yabo ta girma ta cewa muna ɗaya daga cikin manya-manyan ƙungiyoyin farar hula waɗanda suke kama musu ayyuka. Kuma duk abin da ake a jihar Tawa ba a bar mu a baya. Kama da gudunmawa ake buƙata, ba da jini ne za a yi, taro ne ake, mobilization ake, duk wani abin da yake zancen gari ne ake, da mu ake yin shi.
Zancen tsaftar gari
To kaga Alhaji Bizo, ai babu wata gudunmawa da ta wuce wannan. Babu wata gudunmawa da zaka ba shugaba mai mulki a yanzu illa ka kama mashi da wannan fanni. To wannan su ne irin abubuwan da muke yi, kuma ana yi ne a Tawa, ana yi dukkan ilahirin jihohi. In mutum yana kallon talabijin zai ga, in ba ka gani bai gobe ka gani, za ka ga irin ayyukan da ake yi, ana fitowa ana waye ma kai talakawa kai, ana kwatanta musu cewa tafiyan nan ta mai girma shugaban ƙasa tafiya ce wadda idan muka yi haƙuri gaba za mu ji daɗin ta.
Insha Allah.
Madalla.
Kun yi zancen wayar da kai, kamar shi a can jihar Tawa, wani irin tsari kuka yi saboda 'yan ƙasa su fahimci ita wannan tahiyar, musamman shi wannan tsari da shugaban ƙasa ya zo da shi na gina Nijar sabuwa akan dogaro da kai na refondation? Wani tsari kuka yi wanda za ku iya ku tayar da mutanen Adar su ba da gudunmuwa sosai?
Madalla. To tsarin da muka yi shine, Alhaji Bizo, in ka ɗauka a Tawa muna da departament guda 12. Kuma departament guda 12 muna da kowace departament muna da committee executive waɗanda suke aiki da ƙananan hukumomi da suke can, wanda suka hada da mayor da kuma ade. To saboda haka banda ma azumi ya shigo, ka san ayyuka cikin azumi sukan yi ɗan ralanti, sukan yi slow saboda yanayi na azumi, kuma ga zahi, ga kuma yanayi ake cikin azumi. Amma mun ba da umarni cewa a shiga dukkan ilahirin lungu da saƙo da kuma sauran kwamin kwamin duka, a shiga a isar da wannan babban saƙo da mai girma Janar Abdurrahman Tchiani da ya faɗa, a waye ma mutane kai saboda kada wasu miyagu su yi musu mummunan fahimta. Saboda ka san akwai wanda su aikinsu kawai su zo su kalli gidan talabijin, ko ma wasu ba sa kallo, suna jira su ji mai girma shugaban ƙasa mai zai ce, sai su juya abin da ya faɗa su yi masu mummunan fahimta, suna ga mutane domin su kawo rudani a cikin talakawa.
Ƙwarai sosai akwai su.
To mun ba da umarni a dukkan ilahirin faɗin na jihar Nijar, inda ƙungiyoyinmu suke, su riƙa ƙoƙari suna waye ma talakawa kai, su nuna musu cewa tafiyar nan fa ga inda za ta, ga dalilin da yasa shi mai girma janar, babban Janar Abdurrahman Tchiani yake maganganu, wani gama in ya sai ya sake maimaita, kana ji da bakin sa faɗa, ya sha faɗa. To muna iya bakin ƙoƙarin wajen waye ma kai talakawa su fahimci abin da ita gwamnatin nan manufarta da kuma abin da shi mai girma shugaban ƙasa yake faɗa.
Na'am. A faɗin ƙasa kuma idan muka ɗauka, tunda duk kasancewar kuna shugaba reshen Reshen jihar Tawa.
Haka.
Amma bai hana kuna da gurbi a cikin kwamitin ƙasa na ita wannan ƙungiyar ta M62 gabaki ɗaya. Me kuka tsara ko me kuke ganin gayi a wanda za ku yi a nan gaba, tunda yanzu tahiyar ta sake, rawar ta sake, yanzu zancen a gina Nijar ake bisa kan wannan sabon tafarki?
Madalla. To alhamdulillah, abin da muke shirin yi nan gaba shine, idan ban sani ba ko kana tune, kwanakin baya mun yi congrès da muka yi na ƙarshe. A wannan congrès mun ƙaddama wata ƙungiya da ake kira EJK, garkuwar ƙasa.
Haka.
Wannan ƙungiya babban janar ministan cikin gida Muhammad Tumba shi ya ƙaddamar da ita. Kuma mun nemi shawarar gwamnati, mun nemi haɗin kan gwamnati, kuma gwamnati ta yi na'am da shi tsarin da muka zo da shi. To muna cikin wannan tsari. Hasali an ƙaddama a nan babban birnin Yamai. To yanzu muna jira, banda azumi ya riga ya shigo, bayan azumin nan muke shiri za mu faɗaɗa a sauran jihohi guda bakwai da suka yi saura. Hasali ma ni ina ɗaya daga cikin wanda zan karɓi ita wannan ƙuduri na aiki, ita wannan garkuwa ƙasa, saboda ƙungiya ce wacce take aka ba ta horo ko kuma za a ba ta horo a bisa kan na farko tsaro, tattalin kiwon lafiya da fannin tsaftace muhalli Da kuma yadda za a kama su hukumomi na ƙananan ƙananan hukumomi tahiya, yadda za su daɗin tafiya ba tare da wata tangarɗa ba.
Tsaftace muhalli.
To wannan shine muke nan muna gagarumin shirin da za mu yi. Ana shirin za a fito da takarda wadda za a ba da umarni dukkan ilahirin faɗin wannan jihohin guda bakwai da suka yi saura da su ma su yi koyi da kamar Yamai, tunda ka ga Yamai sun riga sun fara. An fara shara, an fara aikace aikace, duk abin da ya kamata an fara. To wannan shiri ne muke da shi wanda ita kanta gwamnatin ta yi na'am da shirin nan, kuma shiri ne mai kyau, kuma shiri ne wanda zai ba da dama matasanmu na yanzu wanda yake sana da yawa ba su da aiki su samu ayyukan yi.
su
Alhaji Bishir, to wannan shine babban abin da muka kirkiro wanda ba wata ƙungiya a nan Najeriya ta fito da shi.
Babu.
Domin abu ne wanda yake buƙatan aljihu, dole sai da hannu da shuni, dole sai an kama.
Kwarai.
Madalla.
Masha Allah. A wani ɗaya ɓangare mun sani kuma rigunan naku suna da yawa. Idan muka ɗauki rigar ɗan kasuwa,
Haka.
Alhaji Nasiru babban ɗan kasuwa ne, kai na da matsayin PDG na Staff SG Niger.
Haka.
Menene Staff SG Niger? Wani irin aiki ne ake yi?
To alhamdulillah, Staff SG Niger zan fassara maka shi da yaren Faransanci kuma zan dan fassara maka shi da yaren Hausa. Staff ana nihi Société de Transport Aérien. Ƙungiyoyi ne masu hada-hadar jiragen sama. Su ne suka haɗu suka yi wannan ƙungiya tilo, wacce ni nake jagoranci a bisa zaɓe da aka yi. Hasali ma kuma ina da hannu jari a cikin wannan ƙungiya.
Masha Allah.
To sai dai ayyukan mafi yawancin ayyukan take da shi tana yin su ne a ƙasashen waje, saboda ka san yanayin da ake ci ƙasa da kuma mutane, zurfin wayewa da kuma mu'amalar ta jirage a cikin ƙasa bai yawa ba tukuna. Amma yanzu a shirye muke, muna shirye da za mu kawo jirage wanda za su aiki cikin gida idan gwamnati ta ba da izini. Sannan kuma muna iya namu ƙoƙari mu ga mun kawo wani abu wanda za a ce mu da kanmu muka kawo shi, kuma mun taimaka ma gwamnati, mun taimaka ma talaka. To saboda haka wannan shine aikin ƙungiyar nan. Saboda haka kuma akwai abin da ake kira commerce general, kasuwanci. Ƙungiya ce wanda mutane da yawa sun saka hannu jari a ciki, akan yi kasuwanci manya-manyan kwangiloli. Misali kwanan baya, ko in ce zuwa bara, akwai aiki da muka kawo na gwamnati na Niger, har ma mun tuntuɓi ita ministry ta commerce, mun rubuta mata cewa muna so kafin azumi za mu kawo abinci sama da tan 5 na abinci. Mun yi duka iya rubucen da za a yi, mun yi meeting da mu da kwamiti na Ministry of Commerce da kuma sauran makarabansa. To har yanzu ina ga dai takardun suna ofishin mai girma Prime Minister, muna jira amsar gwamnati abin da za ta ba da. Idan gwamnati ta amince, to muna da yadda za mu yi, za mu kawo abinci mai ɗimbin yawa, kuma wanda za a yi dukkan faɗin Nijar gaba ɗaya, ba wai iya jihar Yamai ba kaɗai. Za a rarraba kuma za a sai da abincin nan a farashi mai rahusa. To wannan shine gurin ita wani shi wannan kamfani namu. To har yanzu muna nan muna zaman jira da ke kasan sha'anin abu na gwamnati Sannu sannu.
Sannu sannu.
To.
Saboda haka kashi ɗaya daga cikin irin ayyukan da ita wannan ƙungiya staff take.
A jimilce, a matsayi matsayi daban-daban da kuke da su, akwai ayyuka da kuke yi na karuwar al'umma ko kuma taimakon jama'a a cikin jihohi daban-daban, kama daga jihar Tawa, Agadez, Zinder da dai sauransu. Ko me ake iya riƙewa daga cikin ire-iren waɗannan ayyukan da kuke yi na yi ma gwamnati rikiya a cikin ƙoƙarin da yake na kyautata halin rayuwar 'yan ƙasa?
To, alhamdulillahi, ayyukan Alhaji Bizo ba sa ƙirguwa. Duk da yake ma an ce idan kana yin wani abu, misali ma hasali abu ne na taimako, na tallafi, to bai dace ba ka fito kana wasu al'umma kana ma Amma tunda abu ne kamawa ta yi, zan ɗan ciri kaɗan daga cikin na gaya maka ba.
Ka fito ƙarara ka bayyana. Tsakuro kaɗan.
To madalla.
Tsakuro kaɗan.
In ka ɗauki misali, mu ɗauki misalin wannan azumi, watan Ramadana, watan ne mai alfarma. Duka shekara, Alhaji Bizo, nakan ware kaɗan: sukari tan 15, shinkafa tan 10, hatsi tan 15, masara ita kuma tan 10. Duk shekara nakan ware su. Kuma nakan farawa ne daga jihar Damagaram, saboda ni mahaifina mutumin Damagaram ne, kuma a Damagaram na girma, a Damagaram aka haife ni. Saboda haka akan yi jiha jiha ake tallafi tallafi ake. An fara tun ana gobe za a kama azumi. Akan fara daga makusanta, akan fara wanda za a ba buhun shinkafa, a bashi buhun sukari, a bashi buhun masara. Wannan shine kaɗan daga cikin ayyukan da muke yi.
Na'am.
Alhaji, kuma ka san a cikin wannan wata mai na Ramadana, duk mutumin da ya ciyar da wani, Alhaji Bizo, ladan yana da yawa.
Yana da yawa.
To saboda haka a kowace shekara nakan wata 5, 6 kafin azumi nakan yi wannan shiri. Duk abin da nake sai na ajiye gefe, na shiga wannan gundarin tara abincin nan da za a tallafa ma bayan Allah. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da muke yi.
A ɓangaren tallafa ma gwamnati kuma babu wasu ayyuka?
A ɓangaren tallafin gwamnati shi ma kuma muna yi tuƙuru. Shi ma zan ɗauko misali ɗaya ko biyu zan baka, tunda ba ka san wasu abubuwan ba za a faɗe su bisa kan tambayi.
Ba za a faɗe su ba.
In ka ɗauki misali, 'yan watanni da suka wuce, ni ne mutumin, ita dai bari dai mu fara misali, wannan ita wannan gidauniya ta FSS da ake fara, ni ne na farko wanda na fara ba da gudunmawa kaf Nijar.
A ciki.
Eh, amma kuma na sa anonym. Ni ne mutumin na farko, ka rubuta a kaji.
Na'am.
Sannan abu na biyu shine na je jihar Damagaram, inda na tattara gaba ɗaya manya-manyan limaman jihar Damagaram. Na ce musu sabka 1000 nake so a yi ta Alƙur'ani, a yi wa ƙasata, a yi wa mai girma babban Janar shi Abdurrahman Tchiani da makarabansa da gwamnatinsa. Ubangiji Allah ya tsare su, Allah ya tsare ƙasanmu, Allah ya kawo da duk wani alheri. Alhaji Bizo, malaman da na tara, mun yi aikin nan tare da babban gwamnan jihar Damagaram, yana nan kanan ba za a kira shi. Kowane masallaci muka zaɓa, kowace kuma kwamin, kuma ba wai ka ce unguwa guda ba, a'a, manya-manyan limaman da suke babban birnin jihar Damagaram sana nan, limaman nan kuma suna saurare na, iyayena ne, surukaina ne. Haka na zamna da su, na ce musu na zo muku da saƙo, mai girma shugaban ƙasa ya turo ni, kuma abin da na zo, na zo ne a yi mana addu'a.
Insha
Na san Damagaram, kowa aka ce Damagaram ya san wace Damagaram.
Ƙwarai.
To saboda haka iya daga cikin babban gudunmawa da ni na ba da. Bayan mun yi a Damagaram, mun zo mun yi a Tawa. Shi ma mai martaba sarkin Tawa ya kira makarabina na jihar Tawa, ya ce ai ya kamata su ma a kawo musu ai wannan sabkoki. A Tawa ma mun yi kwatankwacin haka. To saboda haka akwai irin waɗannan abubuwa da yawa, Bizo, wanda kuɗi ne muke wariya zunzurutu domin a taimaka ma ita wannan gwamnati.
Na'am.
Ba su san ma ana yi. Dan kishin ƙasa ne muke yi, dan ƙasar muke yi.
Dan kishin
Ba mu buƙatar mu hutu kafofin watsa labaru ko kuma media.
Ni ma karambani na yi na tuntuɓo ka da ka fallasa ka.
Yawwa, to saboda haka gaskiya a Alhaji Bizo, ni ina cikin sahun gaba na mutane masu amsa kiran mai girma Janar Abdurrahman Tchiani. Ba don wani abu, saboda tafiyarsa tana burge ni. Kuma tafiyarsa akwai duk ɗan musulmi, duk ɗan adam wanda yake yana da hange da tunani ya san shugaba ne adali. Saboda ka ji abin da ya faɗa ba. Ka duba ka ga inda ya lissafi ya ce maka bajet ɗinsu na ba da shugaban ƙasa ya na bajet ɗin shekarar 2022 da 2021 ya limka so biyar ko so huɗu ne.
Lokacin siyasa. Kwarai kuwa.
Alhaji Bizo.
Kwarai kuwa.
To yanzu wannan mutanen kace sun zo don su yi babakere ne?
A'a.
Miliyar 60, nawa ce miliyar 60 in ka ɗauki fada shugaban ƙasa?
Kwarai.
Ka duba nauyin da suke.
Alhali can miliyar 260 da wani abu aka zarce miliyar 200 gaba ɗaya.
Ka gani, kai ba ka masa tambaya, ka ji abin da ya maka ba. Yanzu wani shugaban ƙasa ne zai yi wannan?
Aljibizo.
Haka.
Wallahi babu shi.
Babu.
Ya limka bajet ɗin shekarar 2020 da 2022 sau biyar ko sau huɗu. Kuma kana jifa da bakin ka ya gaya maka cewa ya gaya ma duka darakta darakta da shi je wanda suke da wanda an rage albashi, wanda zai iya a wannan albashin da aka tsaida yanzu yayi, wanda ba zai iya bari akwai dubu suna jira.
Suna jira. Haka ne.
Shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, sai dai masa godiya.
Insha Allah.
Muna masa godiya kuma muna masa jinjina ta musamman. Kuma in Allah yarda sai ya ƙare lafiya kuma ya sauka lafiya.
Insha Allah.
Saboda talakawa na jin daɗi abin da yake yi, ba shi da wani burin da ya wuce taimaka ma talakawa.
Insha Allah. Abu na ƙarshe shine mun sani shugaban ƙasa ya ɗauki wani ƙuduri na mobilisation general, shine ƙoƙarin fargar da 'yan Nijar don su zamanto cikin shirin ko ta kwana saboda ire-iren barazanar da ke tunkaro ƙasar mu Nijar, saboda mun riga mun tabce incin kanmu za mu nema. Kuma kun ce kun girka wata ƙungiya garkuwar ƙasa da za ta kare ƙasa. A cikin wannan tahiya ta mobilisation general, garkuwar ƙasa na iya samun gurbi ko kuma wacce gudunmuwa za ta iya kawowa da kuma fahimtar da za ku iya ba da haka?
To Alai Bizo, in mutane suka fahimci cewa abin da shi mai girma General Abdurrahman Tchiani ke faɗa da mobilisation general, kamar a farkar da mutane da kwana. Ai da ya tsaya iya sojoji ne kawai suke alert general, su ne kullum 20 kwata kwana suke. Yanzu ake so a ta da talakawa, domin ya kamata mutane su san a yaƙi muke, muna cikin yanayi wanda ba kyau, muna cikin yanayi wanda sai an da horon hulan da sojojin da duk wani wanda yake ɗan ƙasa ne, ya kamata mu farga, mu tashi daga bacci, mu san abin da muke, mu sa ido, mu yadda cewa muna da gwamnati da take ta isa ta kare mana ƙasanmu, amma fa sai mun bata gudunmawa.
Sosai ma kuwa.
Sai mun ba da cikakken gudunmawa. To saboda haka shi yasa kaji na ga maka shi ita wannan ƙungiyar Ijeka, horon da aka bata da kuma waɗanda za a ɗauka nan a ba su horo da za a ba su ta yadda za su yi aiki da hukumomin ƙananan hukumomi na cikin jihohi kafaɗa da kafaɗa, da yadda za su ba da kyakkyawan gudunmawa da mutane za su yi na'am da zuwansu.
Insha Allah.
Insha Allah.
Madalla.
Madalla.
To madalla, ina ji lokacin da aka ɗiba muna yana ƙoƙarin kawo goshi.
Haka.
Kira na ƙarshe ko kuma shawarar da za ku badawa zuwa ga 'yan ƙasa, zuwa ga kuma magabatan ƙasa baki ɗaya, saboda ita wannan guri da muke da shi ya zamanto kowa ya ba da gudunmawa an cin mishi a sauƙaƙe.
Madalla. To alhamdulillah, Alhaji Bizu, gudunmawa da za mu ba da a gurguje shine kamar da ka faɗa, lokacin hararar mu shine bai wuce ba, Nijar dai ƙasa ce ta musulmi, kuma muna cikin kashi 99 musulmi ne. Kuma gashi cikin ikon Allah, Allah ya ba mu rai da lafiya, gashi an waye gari muna cikin wata Ramadana, kuma wata ne wanda Mai albarka, kowa ya sani ba wata ba ne na barci.
mai albarka.
To saboda haka ni babban kira nake da shi shine don Allah don Annabi, 'yan ƙasanmu maza da mata, 'yan kasuwa, masu hannu da shuni, malamai, masu guragu, makamai da duk wani wanda yake da kishin ƙasar nan, mu yi ƙoƙari mu samu mu yi addu'a, kada mu bari wannan wata mai ɗimbin garaɓasa ya wuce mu, musamman ma mu saka ƙasar mu gaba tukuna kafin mu sa wani abu. Tunda duk wani wuri da kake da shi Bizo, duk wani abu da kake da tunƙaho kake so kai da shi, sai ba ƙasa tana zaune lafiya. Duk wani cece ko da ka ana yi, ina uranium ɗin yake, me yasa zinariya ba ai kaza ba, me yasa ba ai kaza ba, sai ƙasa tana zaman lafiya.
Ana zaman lafiya ne.
Ka ji fa shugaban ƙasa abin da ya faɗa, ka ji babban janar abin da ya faɗa.